Ne sai a kai a mai wai aiki a jikin shi. Wannan fasikanci ne, wannan munafunci ne. A da akwai wani hijabi da na ga ana sa, za a sa mashi wasu duwatsu a nan ɗin shi haka. Wannan munafunci ne. Ba wani kwalliya da za a yi mai hijabi. Ko hijabi ne za a yi, sai a zo da wani yadi na musamman bayan ɗinka shi, sai kuma a mai kwalliya a jikin shi. Wannan bai halatta ba. Ko kuma abin da kuke kira da after dress, sai mace ta sawo shi wai sai ta fito. In an magana sai da ce wai ta ga Larabawa suna sawa. Ke, waɗannan Larabawa da kuke ganin su a waje suna fitowa fa, 'yan iska ne fa. Ya kamata ki sani, 'yan drama ne, ba su da mutunci ne. Mata a Saudiya da sauran ƙasashe da suke sa waɗannan baƙaƙen tufafin, hijabi ne irin naku suke lulluɓewa su rufe jikinsu duka. Lalatattunsu ne sai su sa wannan after dress ɗin, sai su ɗan lulluɓe kansu haka kawai. Ana kallanta an san 'yar iska ce. Su ma suna warewa da mutanen kirkin da 'yan iskan. Ya da ku san wannan. Waya malam, mun ga Balarabiya tana labarun duniya. Wa eh, Balarabiya ne, amma kila arniya ce. Balarabiya ce, kila karuwa ce. Kikin san menene Larabci? Shine addini. Ba Larabawa ne suka kori Annabi a Maka ba? Annabi bai zo karantar da Larabci ba, Annabi ya zo karantar da Alkur'ani da sunna ne. Allah madaukin sarki ya kyauta.